Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za ku ji irin batutuwan da aka tattauna a kan wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. To masu sauraro, a yanzu haka dai tirelar wannan shahararren shiri mai suna So Ne ta fito, inda a yanzu za mu sa muku cikakken wannan bidiyo na cikin shirin So Ne. To kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye na cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, Hairana dai ta kasance tana tsananin son Imran a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango, inda a matsayin mahaifin Hairana wanda ake so a ƙwace dukiyar da take hannun mahaifin Hairana, wato kawunsa. Kawun Hairana shi ne wanda yake so ya ci gajiyar dukiyar da ta zama mallakin Hairana. Mutane da dama nake cikin shirin So Ne ba su san cewa wannan shahararriyar dukiya da ake ta rigima a kanta asalin dukiyar ta Hairana ce, inda mahaifin Hairana bai fito fili ya gaya wa mutane wannan dukiya ta wace ba. To amma a cikin wannan season 4 wanda zai dawo muku nan ba da daɗewa ba, a nan mahaifin Hairana ya tattara dukkan waɗanda suke rigima a kan dukiyarsa, suke shirin cewa za su ci gado, da kuma waɗanda suke kai shi wajen boka domin a mallake musu shi, dukiya ta zama ta wasu. A yanzu haka dai ya bayyana wa duniya cewa wannan dukiya da ake rigima a kanta ake kuma ta ɗauki ba daɗi a kanta, to fa dukiyar nan ba tashi ba ce, ta Hairana ce. Inda kowa da kowa ya yi mamaki da jin wannan furuci nasa, inda mutane da dama sun kalli Hairana kuma sun ƙara kallonta, suna tabbatarwa da cewa shin wannan maganar da aka faɗa gaskiya ce ko kuma dai ba gaskiya ba ce. To ga su nan dai. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi na cikin shirin ƙayatacciyar shirin So Ne. To masu sauraro, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan shahararren shiri mai dogon zango. Idan ya kasance wannan sharhi da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu yana burge ka kuma yana baka nishaɗi, sai kai mana liking a ƙasan bidiyon mu, domin ta haka ne za mu gane irin farin cikin da kuke ciki a duk lokacin da muka kawo muku wannan sharhi na cikin shirin So Ne. To masu sauraro, hakan dai na ƙara mana ƙwarin gwiwa domin kawo muku dukkan wasu shirye-shirye da ke cikin masana'antar Kannywood. To masu sauraro, sai ku bi mu a sannu a hankali, zuwa wani mako za ku ji sabon shiri da muke ɗauke da shi akan wannan sharhi na cikin shirin So Ne.